ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 71, yau 11 ga watan uku, watan Rabiul Awwal, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 400 da 1000, yau 26 ga watan tara, watan Septemba, shekara 2023. Da yakon Allah za mu tashi a shafi na 224, shafi na 224 daga ɓangaren dama, sakin layi na biyu, min al-yamin, al-faqratu thaniya. A littafi irin nawa, shafi na 363 daga ɓangaren hagu, paragraph na biyan ƙarshe. Idan ba a manta ba, wancan sati malam ya buɗe matashiya akan yaushe ne aka fara yin ƙarya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai kawo magana game da wannan bawan Allah Ahmad Amin, wanda yake ya sha, ya ci, ya ƙoshi, har ya amai daga abincin Orientalist al-mustashriqin. Tunaninsa da fikirarsa da rubuce-rubucensa da hadafinsa duk irin nasa ne. Kusan nasa ma ya fi makirci, saboda yana sallah da mu a masallaci, sunansa irin namu, zai ce shi musulmi ne, kuma yake amfani da wani uslubi raqiq, uslubi mai sauƙi, mai taushi, sai ya cusa makirci a ciki, ya ɓata musulunci. Ba ka gane ma ya yi makirci ya ɓata musulunci sai bayan shekaru. To irin wannan sharrinsu da makircinsu ya fi haɗari. To shine malam ya kawo maganarsa a littafinsa wanda ya shahara suna Fajrul Islam, shafi na 258, inda yake tabbatarwa cewa lallai abin da zai bayyana annal wada'a, cewa kirkiro hadisai na ƙarya sun faru ne tun daga zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har saboda haka na sallam ke cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. To a bisa wannan bayani shine malam yake masa raddi, shine za mu tashi inda malam yake cewa wa hunalika ruwayatan. Wato idan ya kasance wannan batun nasa ya dogara da hadisi, sai mu duba cikin hadisai, shin akwai wannan asalin magana ko babu? Shin tabbas an samu na suka annabi sallam ƙarya a addinance game da shari'a, kuma ruwaya ta inganta, ta tabbata ta cikin kutubus sunna an rawaito, ko ba haka ba ne? Shine ke cewa hunaka ruwayatan, akwai ruwaya guda biyu, tadhkurani lil hadith sababan ghayra ma dhakaratu ruwayatu as-sabiqa. Suka faɗi sababi, dalili na faɗin wannan hadisi, man kadhaba alayya, duk wanda ya mun ƙarya, falyatabawwa maq'adahu minan nar, wato muta'ammidan, da gangan, lalle ne mako masa auta. To ya ce akwai wasu rayi da suka ambaci wannan sababi, wani sababi na daban ba wanda aka ambata ba. Yace al'ula, hadisi na farko ko ruwaya ta farko, ma akhrajahu at-Tahawi fi Mushkil athar an Abdullah bin Buraida an abi, wanda Imam at-Tahawi ya rawaito a cikin littafinsa mashhuri Mushkil athar daga ruwayar Abdullahi dan Buraida daga babansa, kala ya ce ja'a rajulun ila qaumi, wani mutum ba ji sunansa ba, ya zo wajen wasu jama'a fi janibil Madina, outskirts na Madina kenan, wato gefen Madina, kamar ƙauyuka na Madina. Faƙala, sai ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amarani an ahkuma bi ra'ayi fikum. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da ya zama mai hukunci a cikinsu, ko kuma ya amfani da ra'ayinsa a kansu, wato ya zama alƙali ko shugaba, fi kaza wa kaza, abatutuwa na kaza da kaza. Wa qad kana khataba imra'atan minhum fil jahiliya. Shi wannan mutum ya taɓa neman wata mata a cikin su zai aure ta a zamanin jahiliya. Fa abau, sai suka bashi, an yuzawwijuhu, suka hana shi aurenta. Fa dhahaba hatta nazala ala almar'ati, sai ta ba har sai da ya je gidan wannan mata ya zauna a wajenta. Mutanen garin suka ga haka, fa ba'atha alqawmu ila nabiy sallallahu alaihi wasallam yas'alunahu, fa qala kadhaba aduwullah. Sai suka aika da dan sako su bi kwakwafin wannan magana, shin haka ne sallam shi turo shi da wannan manufa? Sai aka ce sallam ya ce kadhaba aduwullah, wannan mutum abokin gaban Allah yayi ƙarya, sallam bai turo shi ba.
Thumma arsala rajulan, sallam ya tura wani mutum, fa qala, sai ce: in anta wajadtahu hayyan, ka tafi can wannan gari, in har ka tarar da shi da ransa, fadrib unuqa, ka daki wuyansa, wato ka fulle wuyansa. Wa ma araka tajiduhu hayyan, yace bana ganin ma zaka tarar da shi da ransa. Fa in wajadtahu mayyitan fahriqhu, in ka same shi a mace, wato ya mutu ko an kashe shi, to ka kona shi. Fa wajadahu qad ladaghahu qad ludigha famata faharraqahu, sai tarar da shi qad ludigha, an harbe shi, wato kamar kunama ko kuma maciji ya harbe shi, famata, sai mutu, faharraqahu, sai wannan mutum da ba ci sunansa ba ya kona shi. Fa inda zalika qala sallam, a bisa wannan sallam sai ya ce: man kadhaba alayhi muta'ammidan, duk wanda ya mun ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya muku masa auta. Wannan ka zo Mishkil Athar, mujallal shafi na 164. Riwaya ta biyu makamancin wannan ma akhrajaha at-Tabarani fil Awsat, fi al-Mu'jam al-Awsat, wanda Imam at-Tabarani ya rawaito, an Abdullah bin Amr bin al-As anna rajulan, cewa wani mutum, labisa hullatan mithla hullati Nabi sallallahu, ya sanya riga, tufafi irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Thumma ata ahla baiti min al-Madina, sai ya zo wajen wasu jama'u daga cikin mutanen Madina, ya zo gidansu, fa qala, sai ce: inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amarani ayya ahli baitin shi'tu ittala'tu. An sallam ya umarce shi duk gidan da ya ga dama ya shiga ciki ko ya zo gidan. Fa'iddu lahu baitan, sai suka shirya masa gida. Wa arsalu rasulan ila rasul sallam fa akhbaru, sai suka tura da dan sako wajen ma'aikin sallam dan su tabbatar da wannan batu haka yake ko ba haka yake ba. Fa qali Abi Bakr wa Umar, na sallam ya umarci sayyidina Abubakar da Umar: in taliqa, ku tafi ku biyu, ilaihi, zuwa gare shi. Fa in wajadtu mahu hayyan, in kuka same shi ku biyan nan da ransa, faqtala ko faqtulahu, ku kashe shi. Thumma harriqahu bin nar, sannan ku kona shi da wuta. Wa in wajadtumahu mayyitan, idan kuka same shi a mace, faqad kufituhuma, lallai wato an muku maganin sa, an hutashe ku. Yace: wala arakuma illa waqad kufituhuma faharriqahu. Yace ina ganin ma lallai an hutashe ku, ba za ku same shi da ransa ba, amma an kun same shi din a mace, faharriqahu, kona shi. Fa atayahu, sai suka zo suka same shi, fa wajadahu, suka tarar da shi, qad kharaja min al-layl yabul, ya fita cikin dare zai bawali. Faladagathu hayyatun af'a, sai muciziya ta harbe shi, famata, sai mutu. Fa harriqahu, sai suka kona shi. Thumma raja'a, sannan suka dawo ila sallam, fa akhbarahu al-khabar, sai suka bashi labarin abin da ya wakana. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce: man kadhaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min nar. To wannan shine hadisan da malam ya faɗa, su ne kamar a bisa wannan matsala ake gina dalilin saukar wannan hadisi. To shin wannan abin da aka ambata da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Malam ce: wal kalamu ala haytain riwayatayn min wujuh. Yace yadda za mu dubi wannan riwaya guda biyu, mu yi magana akan su, mu faɗi ingancin su ko rashin ingancin su, ga bayani nan kamar haka. Abu na farko, awwalan anna matnahuma munkarun. Matanin wannan hadisi, mai matanin text ɗin, gundaran nassin, munkar ne, kago shi aka yi, ƙarya ne a cikinsa. Alaihi amaratul wad'i wadihatan, a cikinsa za a ga alamomi na ƙirƙiro hadisi da ƙage a bayyane suke. Yace falasna na'lamu, ya ce lalle ba mu da labarin cewa min siratul sallam, a cikin sirar ma'aikin sallam, annahu kana ya'muru bi hiraqil mauta, cewa sallam yana ba da umarni idan an tadda gawawwaki a ƙona su. Yace ba mu taɓa samun wannan batu ba a sira ko da sau ɗaya an sallam ya ba da umarni ga gawa nan a ƙona ta. Walam tunqal lana kutubu sunna al-mu'tamada, littattafan sunna wanda suke ababan dogaro ba su nakalto mana wannan labari ba, annahu fa'ala dhalika walau marratan wahida, cewa ba da umarni a bisa wannan ko da sau ɗaya. Thaniyan, bayani na biyu, anna sanadahuma da'ifun, sanadin wannan ruwaya mai rauni ne. Wa fi ruwatihima, a cikin wanda suka rawaito wannan ruwayar dukkaninsu guda biyu, man la yuqbalu hadithu, a cikin su akwai wanda ba a karɓa hadisin sa. ولذلك حكم السخاوي على هذه القصة بالوضع. Yasa Imam Sakhawi yayi hukunci ga wannan kissa, ya ce wato dora ta aka yi, kirkiro ta aka yi, ai mawdu'a ce. Fa qala la tasih, ya ce bata inganta ba.
Fuska ta uku, thalithan, ala fard as-sihha, ya ce mu ɗauka ma kissar ta inganta, fa innahuma sarihatani, za mu ga a cikin wannan kissar akwai bayani filla filla fi anna sabab al-hadith tazwiru fi hadithin dunyawiyyin khass bil muzawwir. Za mu ga cewa wannan hadisi ya bayyana dalilin da ya jawo aka bayyana wannan hadisi man kadhaba alayya. Wani abu ne hadithin dunyawi, wani abu ne na duniya, harka ce ta duniya ba ta shari'a ba, khasun bil muzawwir, wacce take da alaka da wannan mutumin da ya ga wannan kadar. Wa aina hadha min at-tazwiri fi hadithin dini? To muna so shi wannan Ahmad Amin ya kawo mana irin wannan hadisi wanda aka yi ƙarya a bisa tsarin shari'a, kamar ya ce azumin watan Ramadan alal misali an rage ko an ƙara, ko sallah an rage ko an ƙara, haka abu ne na shari'a, yau annabi ƙarya. Amma wannan duk abin da ya faru akan wani abu ne na duniya, ba shari'a ba ce. Haka idan ya ce ana sallam ana wa annabi ƙarya a addini, ya kawo hujja mai kyau, sai mu karɓa. Amma idan ya kasance ƙarar da ake masa al'amari na duniya ba na shari'a ba, kaga ba za a ce an masa ƙarya ba sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wa aina hadha min at-tazwiri fi hadithin dini, ina wata ruwaya irin wannan wacce take bayani game da ƙaryar da aka yi sallam a cikin addini, amun, game da addini gabaki ɗaya, yurwa lil muslimin, wanda za a rawaito musulmi, ala annahu hadith rasul sallam ko ala annahu hadith rasulihim, cewa hadisin manzon su ne, ga abin da ya faru, an yi ƙarya, ko kuma mutumin nan ya ce annabi sallam ya ce kaza, abin da yake da alaka da addini. Wa kaifa yakunu at-tazwiru fi hadithin dunyawiyyin wa huwa hadithun wahid? Ta kaka za a samu tazwiri a cikin wani abu na duniya, bacin kuma sau ɗaya abin ma ya faru, la yarwi ruwatu ghairuhu, ba mai rawaito wannan ruwaya sai wannan mutumin, ya zama dalili dalilan ala anna al-wad'a fil hadithi an-nabawi qad ba da fi hayati sallam zati, hadda za a ce lallai kirkiro hadisi ya faru ne tun a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan bayanin da malam yayi ya warware mana matsalar cewa mutum zai iya kokwanton cewa lallai an taɓa yi sallam ƙarya tun a zamaninsa, kuma ƙarya ta addini. To sai kasance hadisin ma bai inganta ba. To iftiradan a ɗauka ma hadisin ya inganta tanazzulan bil khasm, sai mu ga cewa shin ƙaryar da aka yi masa a addini aka yi ko a harkar rayuwa ta duniya? To haka hadisin ya bayani dukkaninsu guda biyu akan harka ce ta duniya ba ta addini. Rabi'an, abu na huɗu, min alwadih, abin da yake fili, fi hataini riwayataini, a cikin wannan riwaya guda biyu, anna alladhi fa'ala hadha alhadith majhulun, mutumin da ya wannan al'amari ya faɗe shi majhuli ne, ba a san shi ba, ko sunansa ba ambata ba. Wa qad ja'a qauman kharij al-madina, sai zo wajen wasu mutane, mutane suke bayan garin Madina a ƙauye. Wa yaghlibu ala dhanni, abin da wato za a iya fahimta, annahu lam yalqa nabi sallam, kwata kwata ma bai haɗu da ma'aiki ba sallam, bal rubbama lam yakun aslam, ta yi ma bai musulunta ba. Fa huwa laysa min as-sahaba, wannan mutum ba cikin sahabbai, yana cikin sahabbai za a ce wani sahabi ne ga sunansa. Fala mustanada fihi, to idan haka ne ba sahabi ba ne, bai ga annabi ba, musulmi ba ne, baya cikin ma abin da za a kafa hujja da shi, ba abin dogaro ba ne. Liman yuridu tashkika, ga mutumin da yake so kawo shakka fi sidqis sahaba, game da gaskiyar sahabbai. Kaga wannan hadisi ma mutumin da yake so ce sahabbai suna ƙarya wa annabi ba shi da makama a cikinsa. Mutumin nan ba a faɗa mana sunansa ba, ba a faɗa mana shi da a cikin sahabbai yake ba, ko ya zo ya musulunta ko ya zo ga annabi. Kawai kawai ta bayan gari ya yi hauragiyarsa, ya yi shirmansa don ya biya buƙatarsa ta duniya. Kuma Allah ya masa hukunci tun ba a je ko ina ba. Mana ce bi hada tu'ullima, da wannan aka san cewa annahu sawa kana sabab alhadithi ma zakaratu kutubus sunnah almu'tamada. Yace sawa dalilin wannan hadisi man kadhaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, shine abin da littattafai wanda suke na sunna ababan dogaro su suka ambace shi. Aw ma ja'a fi tilka riwayatain, ko kuma abin da ya zo a cikin wannan riwaya da muka karanta guda biyu, allataini hakama alaihima ba'd an-nuqadi bi adami as-sihha, wanda wasu daga cikin malamai masu naqadi na hadisi suka mata hukunci da cewa wannan hadisi bai da inganci. Falaysa fihi ma yadullu ala husul al-wad'i fi ahdi sallam, a cikin su gabaki ɗaya babu inda za mu samo wata hanya ko wata alama da cewa lallai an fara yin ƙarya tun a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fastadharu zalika khata, bayyana wannan batu a ce an fara ƙarya a zamaninsa kuskure ne, qa'imun tabbatacce ala ghairi asas, Wanda aka kafa shi ba akan asasi ba, ba shi da shika-shikai, ba shi da foundation, ba shi da abin dogaro. Fala yasihhu dhahabu ilayhi, bai halatta ba mutum ya riƙe wannan ra'ayi ya tafi zuwa gare shi. La siyama, musamman ma, wa anna min awwali nata'ijihi nisbatul kadhib. Daga cikin abin da za mu iya gani daga cikin sakamakon wannan ruwaya, wato jingina ƙarya ila ashabi sallam, zuwa ga sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace wa huwa munafin lil haqqi wal waqi. Yace a jingina ƙarya ga sabon sallam, a nuna cewa su makarata ne, ya ce wannan ya saba wa gaskiya, ya saba wa haƙiƙa na tarihi wal ma'ruf, abin da aka sani min tarihi haula'i sahaba ko al ashab, na tarihin wannan sahabbai, wa mukhalifan lima dhahaba ilayhi jumhurul muslimin, kuma sabanin abin da jumhurin musulmi suka tafi akan sahabbai, su wane ne su, min adalatim, game da adalar su, su adalan mutane ne alal itlaqi, gabaki ɗaya. Lam yashuz fi dhalika illa ash-shi'atu wa tawa'if al-khawarij wal mu'tazila. Babu wanda ya kauce game da wannan ijma'i na musulmi sai shi'a da kuma wasu ƙungiya daga cikin khawarijawa da mu'tazila. Kama sabaka bayanu, kamar da ya gabata an tattala wannan bayani filla filla yadda muka tattauna a baya. Malam sai ya sake dawo, ya ce fa in kana al-ustad, wato wannan Ahmad Amin din, yuridu bima stadhharahu al-ishara, abin da yake nufi da abin da ya bayyana shi a nan ishara ce, nuni ne ila hadha ar-ra'yi al-manbuz, zuwa ga wannan ra'ayi mara kyau, wato jingina wa sahabbai ƙarya, ai makarata ne sahabbai, ko a cikin su akwai mai ƙarya, kuma wa cikin ƙarya annabi. Yake wa ta'mid ko wa tamhidu lima sayadhkuruhu an Abi Huraira, kuma shimfiɗa ce ga abin da zai ambace shi game da Abi Huraira dan ya bata sunansa, wanda za mu zo mu bayani akan sa. Wa naqdu sahabati ba'dhum li ba'd, da kuma yadda sahabbai muka sani yadda suke naƙadi ga shashin su, idan wani yayi magana su jiya cin abin nan daidai ne ko ba daidai ba ne. Yadda muka karanta sai na Abubakar da aka yi magana aka tambaye shi akan wato mirasi na jadda na kaka, ya za a bayar, da aka gaya masa za a ba da sudus, ya ce sai an sami shaida. Yana Umar yana gida a kwankwasa masa, da ya fito bai ga mutum ba, ya ce a kira shi. Da ya gaya masa minas sunna, in ka kwankwasa mutum sau uku a gida, kwankwansa uku ya ƙi fitowa, ka juya, ya ce sai ka samu shaida. To irin wannan shine naƙadin sahabbai suke dan a tabbatar da abin. Ya ce idan mutumin nan yana nufin haka, liyadha bi dhalika awwala lagmin fi bina'i sunnati faqad akhta, dan ya nuna cewa sahabbai ma suna tuhumar junansu, dan ya cusa wani labari wanda ba shi da yaƙini a cikinsa, ba ya tabbace, shine lagm fi bina'i sunna, wajen gina sunna, faqad akhta, yayi kuskure, ya kuskure hanya at-tariq, wa janaba al-haqq, ya kauce wa gaskiya, wa bana amran khatiran, ya gina magana mai hadari, ala dhunun, a bisa zato, la yu'addiha tarihun sahihun, wanda tarihi ingantacce baya nuni zuwa gare ta, wala hadithun sabit, babu hadisi kuma da yake tabbatacce. Wa min al-insaf, ya dace daga cikin adalci, lil Ustaz, ga wannan Ustaz Ahmad Amin, an naqula ba'da idh, mu ce bacin wannan batu, inna hadha al-istidhar, haqiqa bayyana wannan al'amari da yi da wannan siffa, lam yakun walida bahthihi wa tafkiri, ba magana ce farau ba, ba tunaninsa ne na farko ba da kuma rubuce-rubucensa, bal huwa yakadu yakunu bi nafsi ibarati ma'khudan min khutbatin mansubatin ila al-imam Ali. Kace kai ka ce wannan batun ya ɗauke shi ne da nassinsa, ibara ce, magana ce wacce aka jingina wa Sayyidina Ali radiyallahu anhu fi Nahj al-Balagha, a cikin littafin Nahj al-Balagha, sharhin Ibn Abi al-Hudayd, mujallad na 3, shafi na 13. Wa qad naqala al-ustad ba'da kalamihi hadha, sai Ustaz Ahmad Amin bacin ya kawo wannan maganar sai ya nakalto maganar cewa bi safhataini, bacin feji guda biyu, kalaman, wata magana tawa Ibn Abi al-Hudayd wanda ya sharhin wannan Nahjul Balagha, fi sharhi al-khutba, a wajen sharhi game da khutba al-mazkura wajen Sayyidina Ali, mimma yadullu ala annahu muttali'un alaiha bi yaqin, wanda zai nuna cewa lalle mutumin ya karanta Nahjul Balagha, ya karanta wannan khutbar, ya karanta wannan batu, alama cewa daga nan littafin ya ɗauka. Walakin wa in kana li ghulati shi'ati, ko da yake cewa daga cikin shi'a wanda suke da nuna tsanani wajen batun shi'anci, hawan suna da son zuciya, fi tajrihi sahaba, wajen aibanta da suka sahabbai, wa ramihim bil kadhib, da jefa musu ƙarya da bata su, li yukhlisu ila imamati Ali wa ismati al a'immati min ba'di, dan su nuna tabbatar da limancin Sayyidina Ali da kuma kasancewa shine khalifa bacin Annabi sallam, da kuma ismatul a'imma, da kuma cewa limaman su guda 12 dukkanin su ma'asumai ne.
Bayansa ake fa ma huwa hawal al-ustad. Idan ya kasance shi'a sun yi haka, amma shi Ustad Ahmad Amin shi mai son zuciyarsa, me yasa ya wannan, me ra'ayinsa fi hada akan wannan batu? Illa an yakuna gharaduhu at-tashkik, sai dai ya kasance manufarsa ya kai dan ya sa maka shakka ko ya sa musulmi shakka bihim ga sahabban ma'aikin sallam. Bacin sahabban nan suwaye su? Hum naqalatu sunna, sun suka nakalto man sunnan ma'aikin sallam ilaina zuwa gare mu, wa anhum akhadnaha, da wajen su muka ɗauki sunna. Kaga a duk lokacin da aka ce sahabbai suna ƙarya, suna ginda an sallam ƙarya su shararata, kaga me ake nufi? Musulunci gabaki ɗaya babu shi, an ɓata sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an ɓata addini. Wannan shine amsar da ya bayar game da magana cewa lalle an fara kirkiro hadisi tun a zamanin ma'aikin sallam, hadisin na ƙarya. To ya ba da amsa, alhamdulillah, wannan amsa ta ishi wanda yake da imani zai iya fahimta. Sai matsala ta gaba, a hadithu tafsir, hadisan da suke magana a cikin tafsiri ko kuma hadisan da suka fassara ayoyin Qur'ani game tafsiri. Tabbas in ka duba hadisan tafsiri, malamai sun kasa tafsiri zuwa gida biyu: at-tafsir bil ma'thur, sannan at-tafsir bil ra'yi. Hadisi wanda yake tafsiri ne amma bil ma'thur, wato akwai isnadi a cikin sa da wajen ma'aikin sallam. Sannan akwai tafsiri bil ra'yi, kawai wani ne ya ci ya koshi ginda ya bayaninsa, wanda ya iya larabci, ya kware, ya karanta nahwu da balaga da adab da ilmul kalam, sai fasar Qur'ani da yake so. To jumhur Ahlus sunna wal jama'a sun tafi akan hadisi ko tafsiri bil ra'yi mazmumi ne, bai kamata kai amfani da shi ba. Amma tafsiri wanda yake bil ma'thur da amfani da hadisi mai sallam, to su ya kamata. To shi ma kansa tafsiri wanda yake bil ma'thur ya kan zuwa kashi kashi. A cikin sa akwai wanda yake yana kawo isnadi, akwai wanda ba kawo isnadi. To wanda yake kawo isnadin shi ma hadisin ba dukkanin suka inganta ba. Inda za ka kasa hadisan nan da suke magana akan tafsiri gida 100, za ka kashi 60 zuwa 70 ba su inganta ba, kaɗan ne suka inganta. Kaga ashe mutum sai yayi mai ya ba a tsanaki don ya tabbatar da hadisin da ya inganta wajen fassara ayar Alkur'ani. To malam shi zai ɗauko wannan batu ya mana magana akai don mu gane yadda hakikan ta. Malam ce wa qala fi safha 29 ba'da 500, shi wannan mutum Ahmad Amin yake faɗa a cikin littafinsa shafi na 529, ya ce wa hasbuka dalilan, ya ishe ka dalili ala miqdar alwad'i, dan ka san irin girman hadisan da aka kirkiro na ƙarya aka jingina mai sallam, anna ahadith at-tafsir allati dhukira an Ahmad bin Hanbal, cewa hadisan tafsiri, shi sai nuna hadisan tafsiri gabaki ɗaya wanda aka nakalto daga Imam Ahmad, annahu qala, ya ce lam yasihu indahu minha shay. Wato an nakalto a wajen Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa hadisan tafsiri ba wani hadisin da ya inganta. Wato hadisin da suka fassara ayoyin Alkur'ani tun daga tafsirin Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa'i zuwa Nas, duk ba su inganta ba. Wa ya faɗi wannan? Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda aka san shi da Musnad ɗinsa. Musnad ɗinsa encyclopedia na hadisi. In kana jin bayani encyclopedia a turance, to ka samu musu'a ta Musnad Imamu Ahmad sun isa. Littafinsa kaɗai ya isa umda abin dogaro. Kuma ya kasance wannan malami ya da shahararren malami Sufyan ibn Uyayna, shahararren malami, ya da abokai manya-manya Ali bin Madini da Yahya bin Ma'in, sun shahara wajen sanin illar hadisi da irin hadisi. Mun taɓa karanta a cikin wannan littafi wata rana Ahmad bin Hanbal da Ali bin Madini suna zaune a masallaci, sai wani mutum ya tashi yana wa'azi bayan sallah, ya ce wannan hadisin haddasani Ahmad bin Hanbal wa Ali bin Madini. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, ya ce an ta haddasta bi hadal hadith, kai karanta masa wannan hadisi? Ce wallahi ba ni ba ne. Ya ce kai ba kai ka bashi? Ya ce wallahi shi ma bai bashi. Ya ce bai san ma hadisi. Sai da ya gama suka kira shi, ka yi bayani mai kyau, masha Allah, masha Allah. Ya ce to amma fa ka ce Ahmad bin Hanbal da Ali bin su ga maka, ce ni ne Ahmad bin Hanbal ga Ali bin Madini. Ya ce subhanallah, zamani ya lalace, yanzu a duniya ba wani Ahmad bin Hanbal da Ali bin sai ku guda biyu. To ga irin wannan matsala ce. Ashahid, Ahmad bin Hanbal kusan ya yi ittila'i akan hadisai masu ɗimbin yawa, ya yi ittila'i, ya karanta su, ya haddace su, ya yi mudarasa tsakaninsa da abokansa masu ilimin hadisi, musamman Ali bin Madini, wanda ake cewa malamai su ka annama khuliqa lil hadith wa ilali, kai ka ce Allah ya halicce shi ne dan kawai sanin hadisi da ilolinsa.
Saboda sakan masa aiki, sakan masa linzamin aiki. Shine da ya ga Imam al-Bukhari yake cewa ai bai taba ganin irinsa ba, ko kuma a wata ruwa take cewa Imam al-Bukhari yake cewa bai taba masafatu ko mastasghartu nafsi inda ahadin, ban taba kaskantar da kaina a wajen wani ba sai wajen Ali bin Madini. Imam al-Bukhari ke faɗa wannan. Sai aka ɗauko magana aka kai masa, kaji abin da Bukhari ya faɗa, ce a shine huwa alladhi lam yara qadra nafsi ko mithla nafsi, shine wanda bai ga irinsa ba. To wanda Bukhari ya yabe shi bai taba kaskantar da kansa a wajen wani ba sai a wajensa, kaga ya kai inda ya kai. To kuma shine abokin Imam Ahmad, tare suka tafi. Imam Ahmad da ya sharo man hadisi a wajen Imam Shafi'i, Imam Shafi'i ya sharo man hadisi a wajen Imam Malik. To irin waɗannan mutane, saboda haɗuwar Imam Shafi'i da Imam Ahmad ya taimaka ya canza wasu fatoyinsa. Da ya zo garin Misra ya yi fatawarsa sabuwa saɓanin wacce ya yi ta a ƙasar Hijaz, ƙasar Iraq. To idan aka taɓa wannan limami, me ake ne? An taɓa suna mai ɗimbin yawa, kai ka ce wannan littafin ma ya ruguje. To idan ku ya ce maka hadisan tafsiri duk ba su inganta ba, me yake nufi? Duk ya ruguje kenan, tun da ya faɗi illa. To a bisa wannan batu malam zai mana magana. Sai ce Imam Ahmad bin Hanbal ya ce lam yasih indahu minha shay, babu hadisin da ya inganta game da hadisan tafsiri. Qad jumi'a fiha alaful ahadith, bacin ku an tattaro hadisai dubbai game da tafsirin hadisi. Wa anna al-Bukhariya wa kitabahu yashtamilu ala 7000 hadith. Yace kaga Imam al-Bukhari da littafinsa sahihi ya ƙunshi hadisai guda 7,000. Minha, daga ciki, nahwa 3000 mukarrara, a ciki akwai hadisai 3,000 wanda aka maimaita su. Qalu, suka ce inna ikhtaraha, Imam al-Bukhari ya zabo wannan hadisai ne, wa sahhat indahu, kuma hadisan sun inganta a wajensa, min 700 alf hadith, a cikin hadisai 600,000, kanat mutadawilatan fi asri, wanda hadisan sun bazu a zamaninsa, ba matsala an san su. Wannan shine maganar wannan bawan Allah Ahmad Amin, kai da ke soka magana cikin sauƙi amma makirci yake ruguzawa. Yana gama maganar cewa Imam Ahmad ya ce hadisan tafsiri ba su inganta ba, sai duro kan Imam Al-Bukhari ya dora magana ba su da alaka, dan su cire maka zaɓin ko kada ka gane me yake nufi. Bacin ku ya riga ya haƙa rami na mugunta, sai wanda ya faɗa ya faɗa. Shine malam yake bashi amsa, ya ce kasratul wad'i fil hadithi mimma la yunkiruhu ahad. Yace tabbas magana akan kirkiro hadisai na ƙarya da aka yi a zamani ƙarni na farko da na biyu da na uku da bayansa har zuwa yanzu ana ta yi, ba mutumin da zai inkari ba a ƙarya wa amma ƙiyar sallah makarata sun yawa. Wannan mun karanta wasu daga ciki a wannan littafi. Walakinahu arada an yastadilla ala miqdar alwad'i fastashhada bi shay'in. Sai dai wannan mutum yana so ya kafa hujja, ya kawo misali game da irin girman yadda ake ƙarya wa ma'aikin sallah. Sai kafa hujja da abubuwa guda biyu: a hadithin tafsir, hadisan da suke magana akan tafsiri, wa ahadith al-Bukhari, da kuma hadisan Bukhari. Yace wa zahiru ibarati, kaga zahirin maganarsa, fi ahadith tafsir, a cikin hadisan tafsiri, me yake yi ko me yake nufi? Innahu shakkiku fiha kullaha, yana shakka akan ingancin hadisan da suka fassara ayan Qur'ani gabaki ɗin su. Saboda me? Idh yanqulu an al-Imam Ahmad, saboda ya nakalto wannan batu daga wajen Imam Ahmad, annahu qala, ya ce lam yasih minha shay, babu abin da ya inganta daga ciki. Ma annahu qad jama'u fiha mi'at al-ahadith, bacin cewa Imam Ahmad nan da makamantansa sun tattaro hadisai masu ɗimbin yawa, ɗaruruwa. Yace wal Imam Ahmad la takhfa makanatuhu fi sunnah. Yace kaga Imam Ahmad bin Hanbal matsayinsa a cikin sunna ba zai buya ba, an san wane ne shi, mashhuri ne. Fa idza qala fi ahadith at-tafsir, muddin irin sa ya faɗi batu game da hadisan tafsiri, lam yasih minha shay'un, babu abin da ya inganta daga ciki, kana kullu ma ruwiya fiha mashkukan bi sihhati. Duk abin da aka rawaito game da wannan matsala ta tafsiri ya zama abin shakka ne cewa ya inganta ko bai inganta ba. In lam yuhkam alaihi bil wad, in ma ba a masa hukunci da kirkiro shi akai ba. Alaysat hadhihi natijatun mantiqiyya li kalam al ustad? Shin ba wannan sakamako ba ne na batun ko kuma manufar wannan bawan Allah Ahmad Amin ya faɗe shi ta amfani da lafazi mai hikima don cusa wannan batu a cikin zukatan mutane? Yace wal kalamu ma'ahu fi maqamai. Yace idan zan bashi amsa akan wannan matsala, zan bashi ta hanyar maqama guda biyu. Maqama ta farko fi ahadith tafsir, akan hadisan tafsiri. Maqama ta biyu fi ma naqalahu an al-Imam Ahmad, game da abin da ya kalto daga Imam Ahmad.
Amma ahadithu tafsir, amma magatu akan hadisan tafsiri, fala yakhfa ala kulli man tala'a kutub as-sunnah, ya ce ba zai buya ga mutumin da duk yake mutala'a, yake karanta littafan sunna, annaha athbatat shay'an kabira, cewa kutubus sunna sun tabbatar da abu mai girma, minha daga ciki, bi turuqin sahiha, ta hanyoyin ingantattu, la gubara alaiha, babu matsala, babu kura, babu tarnaki. Wa ma min kitabin min fi sunna, ba wani tabi da littafin sunna, illa wa qad afrada fihi muallifuhu baban khassa, sai face marubucin littafin ya ba da wani littafi, ya ba da wani babi mai zaman kansa na musamman, lima warada fi tafsir, na daga abin da ya zo game tafsiri an Rasul sallam, daga ma'aikin sallam, aw sahaba aw tabi'in, ko sahabbai ko tabi'awa. In ka ɗauki Sahih Bukhari, Muslim, Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duk littafan na sunna ba wanda bai buɗe babi ba ya ce kitabut tafsir, babu fadl suratul Fatiha, alaga misali. Haka suka ba hannas daidai abin da suka haddace da aka saka maka ciki. Duk malaman nan sun yi. Sannan daga ciki sun dogara da me? Fassarar ma'aikin sallam game da ayoyin, ko fassarar sahabbai, ko fassarar tabi'awa. Yace wa qad ishtarata ulama'u tafsiri ala man yufassir kitab Allah azza wa jalla, ko malaman tafsiri sun kafa sharadi ga duk wanda zai fassara littafin Allah, zai tafsiri akan Qur'ani, an ya'tamida fihi ala ma nuqila anhu sallallahu alaihi wasallam fi dhalik, lalle ya dogara da abin da aka nakalto daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da tafsirin. Qala Imam Abu Ja'far at-Tabari, yake cewa fi tafsir, littafin sa, tafsirin sa mashhuri, tafsir at-Tabari, inna mimma anzala Allah fi min al-Qur'ani ala nabiyyi, lalle daga cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukarwa annabinsa a cikin Alqur'ani, ma la yusalu ila ilmi ta'wili, wanda dan adam ba shi da iko da zai je san haƙiƙanin ta'wilinsa, fassararsa, illa bi bayanin sallallahu, sai da bayanin ma'aiki sallallahu. Wa dhalika ta'wilu jami'i ma fihi min wujuhi amrihi wa nahyi, wannan ko shine tawili ko fassara na dukkanin abin da ya zo a ciki na fuskoki na umarni ko hani, wa nadbi ko inda ya kwaitas, wa irshad da kuma shirewarsa, zuwa ƙarshen maganarsa. Kado mujallal na shafi na 25 a cikin at-taba'a wacce take amiriya. Wa qala Abu Hayyan, mutumin Andalus, al-mufassir, mai ilimin tafsiri, sahibu Bahr al-Muhit, littafi ne mai kyau, ka same shi in kana da iko. Fi sadadi ma yahtaj ilayhi al-mufassir, wajen bayani akan mai ilimin tafsiri ko mai san fassara Qur'ani me yake buƙata, me za ka samu kan ka fara yin tafsiri. Yace alwajhu arrabi, fuska ta huɗu, ta'yinu mubham, lalle ka san abin da zai bayyana abin da aka yi ibhamin sa, aka ɓoye shi, aka kasa gane hakikanin sa, ba mu ji sunansa ba, shine mubhami. Wa tabyin mujmal, lalle ka san abin da zai bayyana maka abin da aka yi shi a dunkule, ba a yi shi filla filla ba. Wa sababun nuzul, lalle ka san dalilan saukar aya ko sura. Wa nasakh, lalle ka san dalilai da suka yi bayani akan aya an goge ta ko ba a goge ta ba, da sabanin malamai akan ta, da kuma Qur'ani ya goge Qur'ani, ko kuma Qur'ani ya goge sunna, ko sunna ta goge Alqur'ani, da makamantan haka. Sai ce wa yu'khadhu zalika, duk wannan bayanan kai ɗaliban tafsiri zaka same su, na ka same su, ya ce minan naql sahih, ta hanyar abin da aka nakalto su ta hanya kyakkyawa ingantacciya an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da wajen ma'aikin. Ba kawai mutum ya iya larabci ba, bakinsa ma, numfashinsa ma da larabci yake, mafarki da larabci yake, shine ma ba larabawa, kawai zo na samun Qur'ani a gaba zai fassara shi. Haka wannan hadari ne, hadari ne babba. Nake jin wani mutum yana wani bayani, yana magana akan faɗin tabaraka wa ta'ala, ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kawai sai ce ai wannan ayar ba ta nuna cewa raqiba da atid mutum biyu ne, wato ko mala'ika biyu ne, yana nufin mala'ika ɗaya ne, saboda raqibun atid aka ce, ba a ce raqibun wa atid ba. Ya fahimci wannan da mai da fahimtarsa ta larabci, amma ya laita huda ma a ce ya koma ya ji malaman tafsiri mai suka faɗa. Ba wata aya ta yi magana akan mala'ikan da yake rubuta aikin bawa mala'ika ɗaya, in ma su zo a jam'i ko a zo su a guda biyu. Ayoyin da suke magana akan suna nan mala'iku da yawa da suke rubutawa, jam'i ne, ba mala'ika da aka faɗa ba, amma sai amfani da larabcinsa. Kaga alal misali faɗinsa tabaraka wa ta'ala inda yake cewa kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kiraman katibin aka ce, ba karim ba, katibun.
Sannan da ya duba fassarar wannan ayar da hadisi, da zai gane hadisi ya inganta wa sallam, idan bawa ya aiki mara kyau, sai ɗan ya ce amhilhu, dan ba shi lokaci, la'allahu ya tubu. Ɗaya mala'ika zai gawa ɗaya, ɗan jira ta ya tuba. Kana aikin lada, ɗayan a guje sai rubuta, dan karkace astaghfirullah. Ka san ba aikin lada a ce astaghfirullah, nan da nan sai rubuta ya tafi. Amma idan kai aikin zunubi, sai ɗayan ce ɗan jira shi. To ga irin wannan fassara da larabci hadari ne, duk larabcinka lallai ka koma ka samu hadisi, ka san me hadisi ya faɗa game da wannan. Saboda haka mala ya ce wa zalika min ilmi hadith, ba a sanin wannan batu da wannan bayanai sai ta hanyar ilimin hadisi. Wa qad tadammanat al-kutub, kuma littattafai sun ƙunshi, wal ummahat, da manyan manyan littattafai, allati sami'naha, wanda muka ji su, wa rawainaha, muka rawaito su, zalika game da wannan, kas sahihain, kaman Sahih Bukhari da Muslim, wal Jami' lit-Tirmidhi, kaman Sunan lit-Tirmidhi, wa Sunan Abi Dawud. Wa akhadha ya'uddu kutub as-sunnah, wannan bawan Allah Abu Hayyan ya dinga kirkiro littafan suna, yana faɗin suna, ambatan su, cewa lallai wannan zaka duba dan ka samu ilimin tafsiri. Wa fil Itqan, littafin Itqan lil Imam Suyuti, malaka cewa wanda ya rubuta shine Mustafa Albabi, bugu na biyu. In ka duba wannan bayani, mujallal nabi, shafi na 176. Qala Ibn Taymiyyah, ya kawo magana Ibn Taymiyyah, Shaykh al-Islam, ya ce yajibu an yu'lam, ya ce ya wajaba a sani, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayyana li ashabi ma'ani al-Qur'an. Lalle ya wajaba a san cewa sallam ya bayyana ma'anar Qur'ani ga baki ɗaya ga sahabbansa. Idan mutum ya binciken sa, musamman lokacin kwamfuta, akwai lokacin mutum wanda ya kwamfuta ya taro littattafai ga baki ɗaya aka sanya su, zai iya bincikar kowace aya ko kowane lafazi da fassararsa. Sannan za ka iya programming ɗinta ta bayyana cewa wanne ne ba a fassara shi ba, wanne ne babu hadisi a kansa, za ta iya bayarwa program. In kai programming ɗinta, za ta aya kaza ko kuma kalma kaza ba a bayyana ba. To duk wacce kaga ba a bayyana ba, inda za a samu a ce ba a bayyana ba kuma ya tabbata haka, in ma sahabbai ba su ba da bayanin ba, ko sun bayar an manta, ko kuma an rubuta ya bata. Da tarihi ya tabbatar littattafai na sunna da dama sun babbata. Akwai sabon da yake da hadisinsa bai bayar ba sau gudun kada ya kuskure. Sahabbai sun kasance ba kowa ne ke ba da hadisi ba, da daman su ba sun ba da fatawan ma'aiki sallallahu. Sai na Umar ma a zamaninsa ya hana ba da hadisi dan kada a fifita hadisi akan Qur'ani. Wannan matsala mun karanta ta. To haka wani akwai wanda zai mutu da ilimin sa bai bayar ba. Wani kuma da ya san muhimmancin bayar da hadisan ya dinga bayarwa, in sa Abu Huraira radiyallahu anhu da Abdullah bin Abu Abbas, Abu Muhammad da makamantansu, da Abdullah bin Umar suka dinga bayarwa. To irin wannan ko da za a samu to kaɗan ne. To amma mu tabbatar dole mu imani lallai sallam ya bayyana wa sahabbai ma'anar Qur'ani ga baki da kafa, kama bayyana lahum alfaza, kamar da bayyana musu lafazukan alqur'ani. Yace fa qawlu ta'ala, qala fa tabaraka wa ta'ala, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, lam lit-ta'lil, suka ce lam at-ta'liliya, lam dan dalili, dan tubayyana, ka bayyana wa mutane, ma nuzila ilayhim, abin da aka sauko musu. Annabi sallam da me ya bayyana musu? Da larabci. In ma su tambaya mene ake nufi da kaza, ya bayyana musu, ko su sami iskali, kan su sami iskali akan bayani game da wato yadda Luqman yake ga ɗansa, la tushrik billah inna shirka zulmun azim, ya masa bayani ya zama hujja ce Qur'ani ya fassara Qur'ani. Kaga wannan misali ne wannan sallam sahabbai suka samu iskali suka tambaye shi ya ba su amsa sallallahu alaihi wasallam, ko kuma abin da shine kawai ya fassara musu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma balaraban kauye zo tambaye shi game da irin wannan matsala ta addini, sannan aka masa aya ko hadisi ya fassara wannan. Yace tanawalu hadha wa hadha, ya ce haka wannan bayani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim ya ƙunshi bayani game da ayan Qur'ani ko bayani akan lafazi. A sallam lalle ya bayani, to da Allah ya yi bayani kuma yayi. Idan kace an sallam bai bayani ba, mutum zai iya fita daga musulunci idan bai hankali ba. Yace hada, kaga wannan, wa qad qassama az-Zarkashi al-Qur'ani ila qismayn. Imam az-Zarkashi ya kasa ko ya kakkasa Qur'ani zuwa gida biyu, ko ya raba Qur'ani zuwa gida biyu. Qismun warada tafsiruhu bin naql, wani ɓangare wanda tafsirin ayoyin Qur'ani sun zo ta hanyar naqal, an naqalto, malami na ya gaya masa, kuma malamin sa ya gaya masa, kuma malamin sa ya gaya masa, har zuwa sahabi ko kafin nan tabi'i ko zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa imma an sallam aw sahaba aw tabi'in. Wa qismun lam yarid, Da kuma kismin da aka fassara Qur'ani ba a samu wannan nakalin ba. Wani fahimtar sa Qur'ani da larabcinsa shi ya fassara. Yace fa anta tara annahum ja'alu at-tafsira bayna manqulin wa ghayr manqul. Yace shin ba ka gani malaman tafsiri sun sanya tafsiri wanda aka nakalto shi da wanda ba a nakalto shi ba? Wa aujabu ala al-mufassiri, suka wajabtawa mai yin tafsiri an yarja ila al-awwali, lallai zaka yi tafsiri kuma wajen farko wanda aka nakalto shi, ba yu'arrifahu ko ya'rifahu, sannan ya san shi, walau lam yasihhu fihi shay'un, inda a ce ba wani abin da ya inganta daga cikin irin wannan hadisai na tafsiri. Yace bal law sahha law lam yasihhu minhu shay'un kathirun lama fa'alu dhalika, inda a ce hadisai da dama na tafsiri ba su inganta ba, ba za su ce lallai ɗalibin tafsiri ko mai tafsiri sai san irin wannan hadisai da aka nakalto su wajen sahabbai ko wajen tabi'a ko wajen Annabi sallallahu game da tafsirin Qur'ani, saboda an nakalto su da yawa suna nan. Yace lalle ka sani. Wa hunalika min al-ulama'i, kuma akwai wasu daga cikin malamai, man dhahaba ila annahu la yajuzu at-tafsir illa bima warada annabi sallallahu, suka ce kwata kwata ma bai halatta mutum ya tafsiri ba sai abin da ya zo daga jama'a sallallahu. Akwai su da yawa suna ganin bai halatta ba ka fassara Qur'ani sai abin da aka ɗauko daga jama'a sallallahu. Amma mutum ba shi da hadisi kwata kwata, kawai ya ɗauko aya fassara ta ya aje ta, akwai haɗari babba, saboda ya faɗi ya yi magana game da Ubangiji bai gairi ilimi, ba ta da ilimi ba. Gwara ka samu madogara inda za ka kare kanka ranar gobe kiyama. Qala Suyuti, Imam Suyuti ke faɗa a cikin littafinsa Al-Itqan, mujallali shafi na 180: ikhtalafa an-nasu fi tafsir al-Qur'an, mutane sun kasu zuwa kashi kashi game da tafsirin al-Qur'ani. Hal yajuzu li kulli ahadin al-khawd fihi? Shin ya halatta ko mutum ya fada cikin ilimin tafsiri daga azumi ya zo, mutum ya samu bana ya liƙa a bayansa, ya ɗauko kujera ya dire da yake marasa da wayarsa ya dinga buga tafsiri? Wani a ɗakin matarsa ma yake yi. Me kuma ga littattafai suka ga kumbo da mai samiru. Ya halatta? Faƙala qaumun Usman, suka ce la yajuzu li ahadin an yata'ata tafsir shay'in min al-Qur'an. Ba ki faɗa Imam Suyuti ce wasu malamai suka ce bai halatta ba wani mutum ya kutsa cikin tafsirin Alqur'ani, bai halatta ga kowa ba, la yajuzu li ahadin an yata'ata tafsir shay'in min al-Qur'an, wani mutum ya fada cikin tafsirin Qur'ani, wa in kana aliman, ko da ya kasance malami ne, adiban, mai ilimin adab, adabin larabci, muttasi'an, ilimin mai faɗi, fi ma'rifatil adillati, wajen sanin dalilai, wal fiqh da fiqh, wan nahwu da nahwu, wal akhbar da labarai, wal athar da kuma maganganun wanda suke tabi'i tabi'i da wanda suka zo bayan su. Nace wa laysa lahu, sai dai abin da ya wajaba gare shi, illa an yantahiya ila ma ruya na sallallahu fi zalika, sai dai abin da kawai zai yi shine yayi intihai zuwa ga abin da aka fito jama'a sallallahu. Za ka yi tafsiri, bar nahawunka, bar balagarka, bar akhbar ɗinka, duk wannan ka aje su, ka samu ruwaya zuwa ga manyan sallallahu ya aka fassara kaza, amma ban da larabcinka. Yace wa hadha wa in kana khilaf al-mu'tamad, ya ce ko da yake wannan in ka lura da shi ya saba abin da aka dogara da shi, illa annahu yadullu ala anna hunalika atharan fi tafsir la yasih tajahuluha, to lallai akwai wasu athar, ruwayoyi da suka cikin tafsiri, la yasih tajahuluha, bai halatta mutum ya jahilce su ba. Wala yusawwiqu li ahadin alimin inkaruha, ko bai dace ga wani mutum, wani malami ba ya ce hadisan nan ko ruwayan nan ba su inganta ba. Kaifa qad dhakara ash-Shafi'i fi Mukhtasar al-Bawaiti, ya ce ta kaka za a ce Imamu Shafi'i, bacin ya Imamu Shafi'i ya faɗi wannan batu a cikin littafin nan Mukhtasar al-Bawaiti. Wannan littafi ne mai kyau, bawon Allah wanda yake kamar shine khalifa na Imam wato Shafi a garin Misra, wanda Allah da kiransa a shekara ta 231, umda ne a mazhabin Shafi'iyya. Shi wannan littafi Mukhtasar al-Buwaiti, annahu la yahillu tafsiru al-mutashabih illa bi sunnatin annabi sallallahu. Yace bai halatta baka fassara mutashabih. Me mutashabih? Abin da ya kamance ce ne ya guda biyu, ko an kasa gane hakikaninsa, bai halatta ka fassara shi ba sai da hadisi daga jama'a sallallahu, kamar alif lam mim, alif lam mim sad, ha mim, alif lam mim ra da makamantansu. Taha, kuskure ne ka ce taha suna annabi ne, sai ka kawo hadisi ingantacce. In ka kawo hadisi ingantacce ya inganta, al ra's wal ayn, za mu ɗauka mu bi. Amma in ba haka ba, ka bar taha din cin al huruf al muqatta'a wanda Allah ya fara sunan alqur'ani da dama da su, su ma suna cikin mutashabih, suna cikin mu'jiz al-ijaz.
Alqur'ani, gagara ba don alqur'ani. Saboda Laraba ba san wannan ba. Ba wanda ya tashi maka magana a larabci zaman jahiliya zai waƙa ya ce alif lam mim, ya ce qifa nabki min dhikra habibin wa minzili, babu alama kacin cewa Qur'ani ba magana dan adam bace, magana allamul ghuyub subhanahu wata'ala. To lalle kada mutum ya fassara irin wannan ya ce maka ɗaha ɗahe. Zaka ji waƙoƙin mutanen mu ɗahe, Muhammadu ɗahe. Kai ka taɓa ganin sallam ya kira sunansa annabi Muhammad ɗaha a cikin hadisi? Ka taɓa gani? To irin wannan bai kamata mutum ya fassara mutashabe da ra'ayinsa ba, sai dai da hadisi, inji yadda Imam Shafi yake faɗa. Aw khabarin an ahadin min ashabi, ko wani labari daga wajen sahabbansa, aw ijma'il ulama'i, ko ijma'in malamai. Idan suka yi ijma'i a nan a bisa wannan, babu laifi ka fassara da shi, ba naka ba ne. Amma malam mai tafsiri ya zo ya hau kan kujerar tafsiri, ya hau kan buzunsa, ya dinga kintsima bayanai yana ɗaɗɗorawa, babu nasi, ba hadisi, ba magana sahabi, ba magana tabi'i, ba ijma'i, hakika wannan zai bata ya batar. Yace na'am, inna alladhi nuqila annabi sallam tafsiruhu, ya ce tabbas abin da aka nakalto daga wajen annabi sallam, aka nakalto tafsirinsa, aqallu mimma lam yunqal, ya ce kaɗan daga cikin abin da ba nakalto ba. Wato abubuwa da yawa ba nakalto ba, sahabbai sun mutu da kayansu, wani tabi'i ma ya mutu da kayansa. Wa anna ma saha anhu aqallu, kuma abin da ya inganta daga gare shi kaɗan ne, mimma lam yasah, daga cikin abin da bai inganta ba. Walakin na hadha, sai dai wannan, la yajuzu tashkikun nasi fi jumlati, bai kamata a sa yin mutane shakka ba akan hadisan da suka rawaito bayani game da tafsirin ma'aikin sallallahu akan alqur'ani, ko bayani suka yi bayani akan yadda ma ake fassara aya ko lafazi a cikin alqur'ani. Wa amma ma naqalahu an al-imam Ahmad, amma abin da nakalto game da maganar Imam Ahmad fi ahadith at-tafsir, akan hadisan tafsiri, fa huwa yashiru ila ma ruwiya anhu min qawli, abin da yake nufi a cikin nan faɗin sa Imam Ahmad yake nufi, ya ce ban san wani abin da ya inganta ba daga ciki, ko ba wani hadisi da ya inganta daga cikin tafsiri. To wannan maganar Imam Ahmad yana nufin wannan maganar ne. Me ce wannan maganar? Yace shine faɗin sa thalathatun laysa laha asl, aw ba guda uku ba su da asali, at-tafsiru wal malahim wal maghazi. Iltafan tafsiri akwai wanda ba su da asali, wal malahim da wanda suke magana akan ko hadisan da suke magana akan yaƙe-yaƙe ba ci ma'aikin sallam ko yaƙin da shi bai je ba, ba su da asali. Al maghazi jam'u ghazwa, ita ce yaƙin sallam je da kansa, ta zama ghazwa kenan. To duk wanda ba ghazwa ba annabi sallam bai je ba. To wannan yake nufi cewa akwai shura minti 4. To na ya ce wannan ba su da asali. Wa fi riwayatin, wata riwaya, thalathu kutubin la asla laha, littafai guda uku ba su da asali. Littattafan me? Littattafan magazi wal malahim da kuma me? At-tafsir. Wal kalamu an hadhihi al-ibara min wujuh, ya ce magana akan wannan da fassara ta da me ake nufi da ita akwai fuskoki guda nawa? Guda huɗu malam ya kawo. To za mu ɗauki guda ɗaya ko biyu tunda lokaci ya kusa. Malam ya ce awwalan, abu na farko, inna fi nafsi min sihhatiha shay'an. Game da ingancin wannan batu na Imam Ahmad, ya ce a zuciyarsa akwai wani abu, akwai rashin yadda. Yace ina ganin ba haka ba. Yace fa inna Imam Ahmad nafsahu qad dhakara fi musnadihi ahadith kathiratan fi me? Fi tafsir. Shi karan kansa Imam Ahmad din a cikin Musnad ɗinsa, encyclopedia ɗinsa, da kansa ya sanya hadisai da suke magana akan tafsiri. Sannan ya ce ko wannan hadisan la asla laha, ba su da asali. Haka ashe ba haka yake nufi ba, akwai abin da yake nufi kenan. Fa kaifa yuqalu an yukhrija hadhihi al-ahadith? Taqaqa a hankalce za a ce wannan bawan Allah ya fito da wannan hadisai, wa yuthbituha an shuyukhihi fi musnadi, ya tabbatar da hadisan ya rubuta daga wajen malamansa, ya tabbatar da su a cikin littafinsa Musnad. Thumma yahkumu bi annahu lam yusarrih fi tafsir shay wa lam yusah fi tafsir shay. Sannan ya bayyana cewa ba abin da ya inganta a cikin tafsiri game da wannan. Bacin ya nakalto haddathani fulan, malami na wani ya gaya min shi ko daga malaminsa akan tafsirin, kuma ya ce bisa inganta ba. Kaga shine tanaqud, karo da karo kenan. Wa aidan fa muqtada hadhihi al-ibara, kuma sannan abin da za mu iya fahimta a cikin wannan ibara, wannan jumla da ya kawo, an yakuna kullu ma ruya, cewa duk abin da aka rawaito an akhbar al-arab, game da kissoshi game da larabawa, wa magazi da yaƙi mai sallam, wato na musulmi kenan, makdhuban min aslihi, cewa duk asalin sa ma ƙarya ne. To ya ce wa man yaqulu bi hadha, to ne zai faɗi wannan magana? Haka Imam Ahmad ba zai faɗa ba.
Imma a ce abin da Imam Ahmad ke nufi cewa hadisan nan ko abubuwan nan guda uku, da magazi da malahim da tafsir, ba su da asali, ko kuma a cikin hadisan da suke magana akan tafsiri ba wani inganta. Yace imma ka fassara maganarsa da cewa abin da yake nufi cewa duk kisoshin da aka rawaito game da sira da tarihi ba wanda inganta. Yace wa man yaqulu bi hada, ba malamin da ya san suna zai faɗi wannan, babu shi. Akwai lokaci? Tora minti 2, to za mu yi ƙarasa. Thaniyan, magana ta bai game da wannan, inna nafi sihhati yastalzamu alwad aw ad-da'f. Kaga idan kace abu bai inganta ba, me kake nufi? Ko kuma idan kace hadisi bai inganta ba, me kake nufi? Kirkiro shi akai ko kuma mai rauni ne? Baya wuce wannan. Idan kace hadisi ya inganta, kaga kana nufin ba mai rauni ba ne, ba ƙarya akai ba. In kace hadisi bai inganta ba, ka nufin in ma hadisin mai rauni ne, weak hadisi, bai kamata kai amfani da shi ba, ko ƙarya akai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa qad urifa an al-imam Ahmad, ya ce an san Imam Ahmad bin Hanbal khassatan, musamman ma nafi siha, wajen goge inganci na hadisi, an ahadith wa hiya maqbula, bacin hadisan kuma an karɓe su, ya goge inganci su bacin an karɓe su. Wa qalu fi ta'wili zalika, sai ambata game da tawilin wannan magana, inna hadha istalaha ko istilahun khasun bihi, wato wannan lafazin na Imam Ahmad bin Hanbal istilahi ne, tsari ne na yin magana tasa shi kadai, wanda kana buƙatar ka je a fassara maka me yake nufi. Qala al-Laknawi, Imam al-Laknawi yake cewa fi ar-raf'i wat takmil, a cikin shafi na 86, tab'atu Halab, ya ce kathiran ma yaqulun, Saudiya sai ka ji mutane suna faɗin la yasihu, bai inganta ba, la yathbutu, bai tabbatu ba, hadha al-hadith, wannan hadith. Wa yadhannu minhu man la ilma lahu annahu mawdu' aw da'if. Yace sai mutumin da bai da ilimin hadisi ko bai gane yadda ake furta lafazin ba daga wajen malaman da suka furta wannan magana, cewa hadisin a ce na ƙarya ne ko kuma mai rauni ne. Yace wa huwa mabniyun ala jahlihi, sai dai wannan maganar da ya faɗa ya gina ta a bisa jahilcinsa, bi mustalahatihim, ya jahilce da malaman da suke amfani da kalmomin su wajen bayani. Kowane malami ya da style ɗinsa, ya da methodology wajen san sarrafa kalmarsa da kuma yadda yake amfani da terms ɗinsa. Yasa a yanzu bincike na zamani, in ka tashi faɗin kalma sai ka yi bayaninta a cikin farko littafin ko a ƙarshe ga abin da kake nufi in ka sata, to da sai a fahimce ka ba daidai ba. Wa adamu wuqufihi ala musarrahatihim, saboda mutumin nan bai tsaya ya ga ya san me suke faɗa ba, in sun faɗa me suke nufi, ko an fassara masa. Yace faqad qala Ali al-Qari fi tadhkirati al-mawdu'at, ya ce Ali al-Qari ya faɗa a cikin littafin sa tadhkirati al-mawdu'at, la yalzamu min adami thubuti wujud al-wad'. Yace ba dole ba ne idan aka ce hadisi bai tabbatu ba a ce kuma hadisin nan ƙaƙo shi akai, kirkiro shi akai, ba dole ba ne, la yalzam. Wa qala Hafiz ibn Hajar fi takhrij ahadith al-adhkar al-musamma bi nata'ij al-afkar. Hafiz ibn Hajar faɗa cikin takhrijin wannan hadisai wanda aka san shi da suna nata'ij al-afkar, ya ce thabata, ya tabbatu, an Ahmad bin Hanbal, wa Ahmad bin Hanbal, annahu qala, ya ce la a'lamu fi tasmiyati, ay tasmiya bil wudu, hadithan thabitan. Imam Ahmad yake cewa, yake ban san wani hadisi da ya tabbatu ba da yake magana akan yin bismillah kafin ka fara alwala. Yace qultu, sai ya ce ai Ibn Hajar ne faɗa, la yalzamu min nafi al-ilmi thubut al-adam. Yace ba dole bai dan Imam Ahmad ya ce la a'lamu, ban sani ba, a ce kuma babu abin nan a tabbaci. Yanzu dan kai mutum yana da ilimi da yawa ya ce ai shi yana gani babu ma hadisin da ya magana akan kaza, sai a ce babu kuma da gaske. So da ilimi menene? Kogi ne, in ka fada nan wani can ya fada, in ka yi fadan fadan wani fudun fudun yayi, wani in ka kwana kana yi wani shekaru yana yi a ciki. To ga idan mutum ya ce shi bai sani ba, duk iliminsa ba dole ba ne a ce abin nan haka ne. Mallan ya ce wa ala tanazzuli bil khasm, ya ce mun ɗauka batun haka ne, la yalzama min nafi thubuti, ya ce bai lazimci kore tabbatuwar hadisi ba thubutu dhaf, a ce hadisin nan akwai rauni. Lihtimali an yurad bi thubuti as-sihha, ya ce ta idan an amfani da lafazin thubut, tabbatuwa, ana nufin inganci ake nufi. Fala yantafi al-husn, bai kamata a ce za a korar da a ce hasan babu shi ba. Wato idan mutum ya ce al-thabt, hadisin nan bai tabbatu ba, me yake nufi? Hadisi bai tabbatu ba yana nufin as-sahih, bai zama sahihi ba. In ka ce hadisin nan ba sahihi ba ne, me kake nufi? Ai ta yi hasan ne, ta.
Ta yi kuma da'ifi ne, ta yi mawdu'i ne. Kaga shi sa malami in ya faɗi magana ana buƙatar a sanya tam ɗinsa ya maganarsa take. A yanzu ne idan mutum ce hadisin ai bai inganta ba, me yake nufi? Da'ifi ne. Amma ko zai zama hasan ne. To magana akan wannan, malam duk yana so ya tabbatar mana da wannan Imam Ahmad bin Hanbal akan wannan mas'ala. Za mu tsaya ne insha Allah, sati mai zuwa za mu rere mu sake ɗorawa akai. Dan tsaya inda akwai tambaya ɗaya, biyu ko uku sai insha Allah. Wa alaikum salam.
Yanzu akwai littattafai da ake yi na fassara na Ƙur'ani, za ka fassara shi ko da Hausa ko wani yare haka. Sannan ya halatta mutum ya ɗauka ya amfani da fassara?
To malam ya babban magana. Ya ce ya halatta mutum da azumi ko kuma ya samu masallaci zai fara tafsiri, sai zo da littattafai guda biyu, a ƙasa littafin tafsiri na Larabci, sama kuma na Hausa. Ya halatta ya amfani da shi? To, ya amfani da shi na Hausa zalla bai halatta ba. Kawai na zalla ya ɗauki hadisi littafin tafsiri na Hausa kawai zalla ya karanta ya fasara jama'a, bai halatta ba. Amma idan ya kasance littafin na tafsirin da aka yi aka fasa shi da Hausa, malam yana amfani ina fasara shi a bisa hasabal ahadith annabawiyya. In zai fassara zai kawo maka footnote, ya sa maka one footnote ɗaya ya zo a cikin littafin hadisi kaza, ko asalin ya fassara shi da kaza, ka duba littafi kaza da page da volume, wannan ba laifi. Amma inda gundarinsa ne kawai fassara ce da Hausa ya ajiye maka, hadari ne ka fassara. Sai dai yusta'nasu bihi, ana istinasi da shi, zai taimaka maka wajen yin bayani. In ka zo karantawa, ka karanta Larabci, ka samu hadisin da ya fassara da wajen ma'aikin sallan ko wajen sahabbai ko wajen tabi'awa, kuma sannan kaga fassara ta dace da wannan, sai ka amfani da shi wajen fassara Hausa, babu laifi. Amma muddin hadisi yayi haka, su na Hausa yayi haka, to aje na Hausa nan. Shi yasa wajen tarjama ake da matsala. Akwai matsala tun wanda suka fara tarjamar ilimin kamar a ce philosophy zuwa Larabci, an samu matsala. Saboda wanda yake fassara zuwa Larabci akwai bambanci tsakanin lamiran suna, akwai bambanci tsakanin fahimtar kalma da kalma. Wannan an samu matsala wajen bata asalin ma ilimin philosophy din nasu. Aka zo aka shimfiɗa mana shirme, soki burutsu, wanda ya ja mutum ya karanta ma sai ya zama kafir. To har yanzu malaman tarjama, in kanta malamin da ya karanta tarjama sai ya faɗa maka wanda suka fara tarjama tun farko sun yi tarjama ne mai word by word translation, kalma da kalma aka fassara, shi direct translation kai tsaye. Amma kamata yi ka karanta ka fassara, ka samu ka karanta ka fahimta ga me abin yake magana akai, me gundarin sa yake magana akai, sai ka fassara shi. Amma fassara kalma da kalma ba zai yi ba. Kamar mutum yana Hausa ya ce ka wannan ka iya Hausa kamar jakin Kano, sai Balarabe ya zo za ka fassara masa kamar jakin Kano, ya ce haza himaru Kano. Kaka an yi ba ya bikin. Ko da Hausa ka gan shi, ina wanda yake ana gan shi ya sha kwana da Turanci, I saw him, he drank the kwana. Kwana Turanci ce, to amma drank the kwana shi za a gane a Turanci, aga cin direct translation. To irin wannan suna illa wajen fassara. To yasa ga wasu fassarar tamu ta Hausa, har littattafan mu na fiqh, wasu fassarar Hausawan mu ne suka fahimci haka a wajen Larabci, a wajen Larabawa, tun lokacin babu qawamis, babu kamus. Kawai malami ne Balarabe zai zo ya fassara abin da ya fahimta da ya Hausarsa, shi kuma Bahaushin ya fahimta daga wajen ɗan abin da ke da shi ɗan Larabci ya fahimta, aka ɗora aka dinga fassara. Wasu lokacin za ga fassarar da ake ta Hausa a littattafanmu na fiƙihu, za ga in ka ɗauko littafin Larabci dictionary, za ga akwai bambanci, akwai bambanci. To amma yanzu zamani ya taimaka, duk fassarar da aka yi za ka iya duba zuwa kamus. Ai wayan nan kana danna zai baka fassara kala kala. To lallai mutumin zai tafsiri kada ya dogara da Hausa kawai. Amma idan akwai tafsirin littafi, tafsirin Qur'ani wanda yake ya dogara da hadisai ingantattu da Hausa, wannan babu laifi. Amma dai ana so malamin tafsiri in zaka yi kada ka dogara da littafi ɗaya. Wani suka ce Allah ƙalla 10, to 10 ba zai yi ba, ba zai yi ba. Sai mutum ya yi awa ɗaya a aya ɗaya inda 10 zai. Amma ba laifi uku, huɗu mata ya sara.
Kuma babu laifi idan ka fassara wannan ka ɗauko abin ayar ma'anarta ka ɗora ta a zamaninmu, wannan babu laifi. Ina fata na ɗan ba da amsa. Barakallahu fi. Wa alaikum salam.
Akwai tambaya wanda ya rubuto ta, wanda ko yana cikin ko shi bai karanto ta ba, wanda rubuto.
Ina na mutum yana nan.
Aikowa aka yi a kawo ta.
To, aka karanta sati mai zuwa. Haka malamai suke ko? Tayyib, tunda ya gudu, mu mun gudu. Akwai kawai ana. To, na.
So na sani shi ne a menene hukuncin wato yin ƙarya ga annabi akan al'amarin duniya idan har a sanar da ruwa ya inganta, me hukuncin?
Na'am, yana magana game da ƙarya game da ma'aikin sallam al'amuran duniya. Na farko, ba mai zamani da shi ba. Balantana mu ce ni zan masa ƙarya ko kai masa ƙarya akan al'amuran duniya. Duk abin da za mu game da ma'aikin sallam na shari'a ne, na addini. Sannan abu na biyu, mun karanta ruwayan da suka zo akan bayanin an yi wa annabi sallam ƙarya na al'amuran duniya ba su inganta ba. To kaga za mu iya cewa ba a taɓa yi wa annabi ƙarya ba akan al'amuran duniya, babu. To tunda babu magana, hukunci ma akan sa bai taso ba. Amma da an samo mutumin da yawa annabi sallam ƙarya akan harkar duniya ko ta inganta, sai mu ga malamai mai suka faɗa akai. Ba daga wajen zaka ji ba, ijma'in malamai aka an ijma'i duk mutumin da ya annabi sallam ƙarya akan al'amarin duniya kaza ga hukuncinsa. To amma wannan hadisin makaranta ba su inganta ba, ba su da asali. To akwai malaman da suka ce kuma bina'an akan cewa an sallam wane ne shi? Musharri, mai kafa shari'a ne, authority ne shi, kuma rayuwarsa ta da alaka da addini. Duk abin da ya tafiyarsa, zamansa, mu'amalarsa addini ce. Duk da cewa akwai abubuwansa wanda yake ya keɓanta gare shi, shi kaɗai, shi kaɗai zai yi, khususiyarsa ce. Akwai abin da yake kuma al'ada ce ta Laraba tun kafin zuwansa ana yi. Duk abin da sallam ya yi na sa tufafi, sa kwalli, sa turare, mayafinsa ko wani abu, ba ya iya zama sunna me ake da shi sai hadisi ya tabbatar. Kwanciyarsa, sallam ya faɗa, ya yi magana akan kwanciya a ɓangaren dama, hadisi ne. Ko Abu Jahal, Abu Lahabi zai kwanta da dama ko ba zai iya ba? Zai iya. Sa fararen kaya, sa baƙaƙen kaya, sa baƙin rawani, sa farin rawani, mutanen jahiliya suna yi. Abu Lahabi da Abu Jahal duk suna sawa, ba wani abu ne sawa. To amma sai hadisi ya zo tabbatar. Daga wando, sa izar zuwa nisfu sa, zuwa rabin wato diga digi, mutanen Laraba suna yi tun kamun zuwa musulunci, a jahiliya ma suna yi, saboda babu tufafin ishe shi. Amma sai hadisi ya tabbatar ya ce sunna ce. To irin wannan abin da shari'a ta tabbatar game da halayyarsa sallam, mu'amalarsa da matekunsa, sai zama shari'a, ya zama addini. Abin da kuma ba a tabbatar ba, bai zama shari'a, bai zama addini ba. To irin wannan sai mu ce mu bari har sai an samu hadisin da ya inganta, an yi sallam ƙarya akan harkarsa ta rayuwa ba ta addini. To da aka yi wannan, to sai a duba a gani, sai a ce wani hukunci za a bashi, a ji abin da malamai suka faɗa, wallahu a'lam. Ina fata na dan aqulu qawli hada. Assalamu alaikum.